Masanin ilimin fiƙihu ne da aƙida kuma ɗan Shi'a Imamiyya. Ya zama marja'in addini da jagoran 'yan Shi'a yana ɗan shekara 28 a rayuwarsa. Shi ne farkon wanda aka fara wa laƙabi da Ayatullahi. Shi ne ya sauya mutanen ƙasar Iran daga mazhabar Sunnanci zuwa Shi'anci. Ya haɗu da Imam Mahdi alaihi salam. Wane ne wannan mutumi a tunaninka? Shi ne Hassan ɗan Yusuf ɗan Mudahar ɗan Ali Alhilli, wanda ake wa laƙabi da Al'allamatul Hilli, wanda aka haifa a garin Hilla kuma a nan ne ya yi wafati, kuma an binne shi ne a haramin Imam Ali alaihi salam. Ya rayu tsawon shekara 78. An haife shi 29 ga watan Ramadan shekara ta 648 na Hijira, kuma ya yi wafati a daren Asabar 21 ga watan Muharram mai alfarma shekara ta 726 Hijira. Ya koyi ilimin aƙida da ilimin fiƙihu da ilimin usul da yaren Larabci da sauran ilmai na shari'a a wajen Sheikh Najmuddin Abul Qasim Ja'far ɗan Qasim da wajen mahaifinsa Sadiduddin Yusuf ɗan Mudahhar Alhilli. Ya koyi ilimin hikima daga malaminsa Alkawaja Nasiruddin Muhammad At-Tusi da Aliyu ɗan Umar Alkatibi Alƙazwini Ash-Shafi'i da Muhammad ɗan Muhammad ɗan Ahmad Alkishi da wasunsu na daga malamansa na Shi'a da Amawa, kamar Muhaqqiqul Hilli da Said ibn Dawus da Yaya ibn Sa'idul Hilli da Mufiduddin Muhammad ibn Jaham Al-Hilli da wasunsu. Daga ƙarshe ya zama jagoran Shi'a Imamiyya yana ɗan shekara 28 a rayuwarsa mai albarka. Ya kuma yi ƙoƙari wajen yaɗa mazhabin Ahlul Bait alaihimus salam. Ya rubuta littattafai da dama, mafi shahararsu daga ciki shine littafin Mukhtalafu Shi'a da littafin Tazkiratul Fuqaha da littafin Kashful Muradi fi Sharhi Tajridil I'tiqad da littafin Babul Hadi Ashar da littafin Minhajul Karama fi Ma'rifatul Imama da littafin Khulasatul Aqwali fi Ma'rifatul Rijali da littafin Aljawharun Nadid fi Sharhi Mantiqin Tajrid da littafin Tabsiratul Muta'allimin fi Ahkamid Ɗin da wasunsu daga cikin littattafansa. Al'allamatul Hilli ya kasance farkon wanda aka fara wa laƙabi da Ayatullah a saboda falalarsa da kuma faɗin ilminsa. Malamin sunna Ibn Hajar ya siffanta shi da aya wajen ƙwaƙwalwa. Sannan Sharafuddin Ashilu Siyani da Shaikhul Baha'i da Muhammad Baqirul Majlisi suka yi shaida a kansa da Ayatullah a cikin ijazozin ɗalibansu, kuma suka sa masa ayar Allah a cikin talikai. Ya zo ƙasar Iran a shekara ta 705 daga hijira, kamar yadda sarkin ƙasar Muhammad Khudabanda ya nema a gunsa. Muhammad Khudabanda yana daga sarakunan Ilisiyawa da suka mulki ƙasar Iran. Lokacin da Allamatul Hilli ya zo ƙasar Iran, ya shiga tattaunawa da malaman mazhabobi. Ta haka ne Al'allamatul Hilli ya yi amfani da damarsa don tabbatar da khalifanci ga Imam Ali alaihi salam bayan manzon Allah da tabbacin ingancin mazhabar Shi'anci, wanda dalilin haka ne ya jawo sarkin ya zama ɗan Shi'a kuma canza sunansa zuwa Muhammad Khudabanda. Wannan ne farkon tasowar mazhabar Ahlul Baiti a ƙasar Iran. Malamin hadisin nan Fadilul Maisami ya faɗa a cikin littafinsa Darussalam cewa Allamatul Hilli ya haɗu da Imam Mahdi, ya kuma ambaci cikakkiyar ƙissar kamar haka. Wata rana Allamatul Hilli ya bar garin Hilla zuwa Karbala don ziyarar ɗan lelan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-Imam Hussein. Sai ya haɗu da wani Balarabe, sai suka tattauna har ta kai ga wata matsala ta fiƙihu. Duk sanda Allamatul Hilli ya tambaye shi wata tambaya ta fiƙihu, ya kasance yana amsawa da ƙololuwar ƙwarewa da bayani. Hakanan shi ma Allamatul Hilli. Yayin da sandar Allamatul Hilli ta faɗi ƙasa daga hannunsa saboda tsananin tunani da ɗimuwa, wata tambaya tana juya masa ƙwaƙwalwarsa ne cewa shin zai yiwu a samu ɗaukaka ta hanyar haɗuwa da shugabanmu Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif a bayan babbar fakuwarsa da wannan mutumi ya durƙusa ya ɗauko ma Allamatul Hilli sandarsa ya danƙa masa a hannunsa yana mai cewa, me isa hakan ba zai yiwu ba bayan ga tafin hannunka a nasa ya riƙe ka? Take Allamatul Hilli ya faɗi ya dafa ƙafarsa, kuma a nan ya suma saboda tsananin shauƙi. Ko da ya watsake bai ga kowa ba, a take ya shiga cikin damuwa mai tsanani. Al'allamatul Hilli ya dawo garin Hilla bayan wafatin Sarki Muhammad Khudabanda a shekara ta 716 na Hijira.
A nan ne ya zauna har ƙarshen rayuwarsa. Ya yi wafati a daren Asabar 21 ga watan Muharram shekara ta 726 Hijira. An binne Allamatul Hilli a haramin Sarkin Muminai Imam Ali alaihi salam, ɓangaren dama ta gefen Babul Qibla. Yardar Allah ta tabbata a gare shi da ranar da aka haife shi, da ranar da ya rasu, da ranar da za a tashe shi rayayye.